Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 43. A gabana zaki kira diyar mutane kuma matata da sunan karuwa dan bakin kishin ki? Duk waye kai ni ga wannan abin? Ba ke ba? Ina wannan magana ya fito ba a bakin ki ba? Bakin bakin ki ya kama ni? Aure dai ba wai kuka ji ba. Na ya aure yau ɗin nan kuma ba wata bace ba na aura ba sai Rahama da ke gidan nan zaune tare da ku, ita na aura don ku sani. Lokaci ɗaya suka riƙe bakin wurin faɗin Rahama, Rahama dai Rahaman Sa'ada kake nufi kowa? Ya ce akwai wata Rahama a gidan nan ne bayan ita ne da kuka sani a gidan nan zaune tare da mu? Shewa Zulfa ta sa tare da tafa hannun ta ce yau gaskiya yayi halinsa, zargi ya ƙare, ka fito fili ka nuna duniya zargin da ake muku. Yace cikin ɓacin rai kin ga yau zargi ai ya ƙare ko tunda ta zama matata kuma amarya na. Lalle Sa'ada ta kai makira a gidan nan. Ko da yake ita cikin ta yayi idan tana ganin ta kawo ta a cikin mu ne sai da ta gama karanta halayyar mu kaf sannan ta aura maka ita a matsayin mata kuma kishiyar mu. Look, duk wacce ke son kanta a lafiya a gidan nan ta rufa kanta asiri ta fice min daga falo. Idan ba haka ba rayuka zai ɓaci yanzun nan wallahi. Fuskar shi babu alamun sauƙi ko wasa a cikin sa, haka yasa kowansu ta fice tana yaba magana cikin kishi da tsabar tsana zuwa gare mu. Suna fita ya bi bayan su da harare-harare tare da jan tsaki ya dafe kanshi da ke sara mai a ran shi ce wannan masifa da me ya kama ne wai. Kafin wani lokaci labarin auren ya biyan uwa da abokan arziki kowa ya ji. Gidan su Daɗi kuwa Hajiya kamar za ta yi hauka don fitina. Sai Allah ya isa take jawo Sa'adatu da mahaifinta. Sai da Alhaji ya ji abin yayi yawa ne ya sa mata waigi ta hanyar daka mata tsawa tare da cewa idan ya ƙara jin magana akan wannan auren ko ta tayarwa da Daɗi hankali sai ta bar mishi gidan shi. Alhaji, akan auren wannan yarinya yau har zaka buɗe baki ka ce na bar maka gidanka? Yace idan baki bar gidan ba ma kika ce zaki wa Allah izgili kan abin da ya tsara sai rabo ya kashe ki. Jikinta ya matuƙar sanyi sosai don dama ta zugu ta hawa akan lalle sai ta sa ɗanta ya datse wannan auren don bata ga amfanin shi ba ita. Gida ya cika da yan uwan Zulfa da Hindatu sai shige da fice suke yi duk da dare yayi a lokacin. Sun zugu iya zuguwa don jaka suka ɗauki shawaran sai sun kuntata min a cikin gidan nan. Ta yanda sai na raina kaina na da na sanin shiga cikin rayuwarsu da ni. Don cewa suka yi wai asiri ne wa Daɗi na fitar mai da hankalin shi gare shi har ya aure ni. Ni dai ina kwance allurar barcin da likita ya min ya sa ni yin barci mai nauyi har ban san inda nake ba a lokacin. Anti na ɗaki sai faman zuwa take tana dubawa ko ina motsi a lokacin amma ban falka ba har zuwa dare. Sai can cikin dare na farka, ina farka na miƙe zaune tare da abin ɗakin da kallo ta ko ina. A hankali na miƙe zuwa ban ɗaki sai ga ta shigo ɗakin take cewa Rama kin farka kenan, sani yaya jikin naki? Da na iya buɗe bakina da na ji ya min nauyi da kuma ɗaci na ce alhamdulillah. Ina zaki? Na ce alwala zan yi anti. Ta ce to zo ki to zaki iya ko kuma na taimaka miki? Na ce zan iya. A taƙaice na bata ansa na shiga ban ɗakin. Can na zauna da na dinga dirza kuka na fito na tada sallah. Na yi kuma na shiga sabon kuka a wurin anti da gaji ne a kaina suka shiga bani baki cikin lallashi da kuma nasiha. Da na dunkule tana cewa na tashi na hau gado, na ce ma nan ma yayi. Haka muka kwana hankali a tashi ba zan iya cewa rana akwai wanda ya barcin daɗi ba. Ka ɗebe yaran gidan. To a shiga duk da ban jin daɗi kamar yadda na saba na tashi na haɗa yaran abin karyawansu tare da yin duk wani aikin da na saba yi duk safe. Ina gama na koma ɗakin mu na dunkule na shiga da kukan da ya zama mun no control yanzu a idanuna. Nasir yana farka ya zo inda nake kwance ya dunkule a bayana, gashi wani irin matsanancin zazzaɓi nake ji yana damuna da ciwon kai mai tsanani. Ban ko iya ƙwaƙwaran motsi don wahala. Da ƙyar haka na daure na tashi ne wa yaran wanka na shirya su, sai dai ranar ban iya tsayawa na sallame su ba yanda na saba yi musu ba kullum. Anti ce ke tambayan Gaje ko ina kwance, tace na dai tashi na yi aiki ina can kuma na kwanta. Tace cikin zaro ido yanzu da yadda Rama ta kwana a wahalce sai da kuma ta yi aiki da safen nan. Gashi tace na ce ta bari ta ƙi Hajiya sai da ta yanzu kuma tana kwance don yaran ma sun ga daban a gidan ta kasa kai su bakin mota. Ti ta haɗa mai kauri ta aje falo can ƙuryan ɗaki ina dunƙule. Ta same ta tada ni na zo na karya zan yi magana ta ce ba na son musu fa. Na fito na zauna da ƙasa tare da dunƙule ƙafa na guri ɗaya na tsira shayin ido kawai ta ce ɗauki mana ki sha Rama. Na ɗauka na kurɓa kaɗan na ji shi kamar ruwan magani yadda bakina yake komai ba na son sha a lokacin. Mama ta nace ta shigo gida da ganin ta zaka san ba ta cikin hankalinta lokacin. Mutum zai ɗauka ko a Kano ta kwana don uban sammakon da ta bugo. Na yi mamaki inda ta samu abin hawa haka da safe ta bugo wannan uban sammakon haka. Sanda zuwa muke mata fuskanta a ɗaure ta da shi babu walwala a cikinsa. Inda nake zaune a takure gaban anti ta watsa min harara hararar tsana ƙarara idanta da take mun. Take na soke kaina ƙasa sai hawaye shar ya zubo min kaina a ɗauki duki a ƙasa. Na kasa ɗago ido na kalle ta, murya a raunane na ce da ita mama sanda zuwa. Ta Amsa min ciki ciki ba yadda muka saba da ita ba. Da take jina kamar ita ce, kamar ni ita ce ta haife ni bayan. An ta shigo ta shiga taranta a cikin nuna jin daɗi da ganin ta tare da tambayan ta, "Mama, a nan kika kwana ne ko kuwa?" Ta ce, "A gidana dai na kwana, da yake na kwana da shirin tafiya ne na bugo sammako. Shi aka ɗauko ni da shi har zuwa bakin titi." Ta lokacin da ɗauko kana na kalle ta nake mamakin jin wai mashin ta hawo zuwa bakin titi daga ƙauyen mu da wannan safiyan haka. Ina na ga sukunin zama wannan mara amana ta saka ni a damuwa, yadda na ga dare jiya haka na ga safiya, ban iya rantsa ba wallahi. Wannan tashi hankali da me ya kama Sa'ade, me kuke shirya ne haka? Ba tani a cikin sake da mijinki da wannan ja'irar yarinya. Miƙewa ne zuwa ɗaki ta biyun da harara tana cewa, "Albasa dai bata yi halin ruwa ba wallahi. Yarinya a saka ki inuwa kice zaki saka mutum a rana ke kuma." Haba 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 mama. Da me yarinyar nan za ta ji? Ba fa laifin Rama ba ne ba wannan magana, yadda kika ji magana haka ta ji shi ita ma wallahi. Asali ma ke kin riga ta ma jin magana, dan ita sai bayan an yi an gama nake sanar da ita. Tun jiya a burkice take mana, na rasa gane kanta gabaki ɗaya, ta ƙi kwantar da hankalinta ta fahimce ni. Me za ta fahimta bayan ta riga ta san tsaye da ta shuka wa mutane? Yanzu da wani ido zan kalli mutane da shi? Sai ta fashe da wani irin kuka. Mama, don Allah ki kwantar da hankalinki ki fahimce ni. Me zan fahimta Sa'ade? A nan mun ɗauko tsintacciyar mage mun saka a jikinmu. Yau Rama ne za a ce wai kishiyarki a gidan nan? Ko me ban taɓa tunanin yarinyar nan za ta yi mana wannan irin yankan ƙaunar ba. Irin aibata da mama yau take yi har tana ƙoƙarin haɗawa da iyayena yasa na ji duk duniya baki ɗaya ya ƙara min ƙunci a raina. Mama, don Allah ki bar zagin yarinyar nan. Ni na ba da wannan shawarar saboda ina da hujjan yin hakan da nai ga baki ɗayan mu a gidan nan. Salati mama ta saka ta ce, "Kina da hankali ko Sa'ade? Yanzu har kika kalli ido na kika ce da hannunki da bakinki kika saka aka miki kishiya? Wayannan ma da kuke tare da su ya kuka iya da juna, balle ki ƙara ɗauko wa kanki wani sabon wahalan kuma?" Mama, Rama insha Allah alheri ne a gare mu, ba yadda kike tunani ba ne ba, da yadda Ubangiji. Mama ta ce, "Ita kishi kike wa wannan shaidan haka Sa'ade? Yau fa duk wani so da ƙauna da ke tsakaninku ya koma ƙiyayya kenan, tunda kun zama kishiyoyin junanku. Sa'ade, ni har mamaki kike bani wallahi. Wai ko banza yarinyar nan ta barki kin fasa mutum yanzu abin tsoro ne." Mama, wallahi ba abin da Rama ta yadda kike tunani, ni ce dai daga na ga dacewa hakan na ba da goyon baya a yi din. Daga ɗaki na ce a raina, lalle duniya daban mamaki ke, ni wani irin so an take min haka har ya kai ta kai ga haɗa da mijinta abin alfaharin rayuwarta da ƙaunanta. Yadda na san zamantakewarsu a cikin so da ƙaunar juna suke a koda yaushe. Samun irin mata kamar anta a wannan zamanin, mace ba abociyar karamci ga mazan auren su tare da ji masu jin daɗin rayuwarsu don buƙatar su kawai. Samun irin su anti yanzu gaskiya sai an tona a duniya, don babu macen da za ta iya sadakar da rayuwar mijinta akan wata can. Ina daga ɗaki ina jin yadda mama ke ci gaba da aibanta na ga an tana faɗin dama ta daɗe da tana shakka faruwa haka a gare mu. Don son da kike wa yarinyar nan yayi muni Sa'ade, shi so hauka ne da har zaki iya yin wannan ɗanyen hukuncin a kanki. Maganar Lauratu ya tabbata kenan. In ma baki ne ita ce ta miki baki ta miki shi, dan ta furta dama tunda muka zo da ita sai ta yi mana abin da har mu mutu ba za mu manta a rayuwarmu ba. To gashi ko ta yi yau. Nan dai mama take ta aibanta ni da iyayena cikin ɗaga murya yadda zan iya ji daga inda nake da ɗakin mu zaune a takure. Hankali na idan ya dubu ya tashi, kuka nake yi ni ɗaya ɗaki ina faɗin, ko ma me zaki faɗa yau mama a kaina, na cancanci hakan a gare ku da duk wani na kuma. Ba ku ba, duk duniya ma na ci a zage ni, a zarge ni a matsayin riƙaƙƙa yar cin amana a gare ku. Shikenan yau so da ƙaunar da anti ke gwada min ya tashi a tutar babu, tunda ƙaddara aure ya gitta tsakanin mijinta da ni. Aure, aure fa, wai ni da daɗi. Yau wai daɗi ne mijin sunna na da nake aure, wanda zan yi zaman rayuwa irin wanda ma'aurata ke tsakanin su, wanda bakin auren yau ya raba tsakanina da matar da ta zame min matsayin uwa da uba a duniya, ta rayuwa na tsaye gurin ganin ya inganta. Yau ban da wani martaba ga idan duk wanda ya ji wannan kaddara a kaina, babu ma wanda zai ɗauke shi wai kaddara ne haka. Miƙewa na fara haɗa kayana, duk abin da nake buƙata, sai dai babu abin da na ɗauka daga cikin abin da anti da mijinta suka saya mana a gidan. Na ja wani ɗan ƙaramin jakar kayana na cusa a cikin mayan na tura ƙarƙashin gado, ina mai ci gaba da sauraron maganar mama a falo da take yi. Gashi ta shigo ɗakin ta samu ina kuka, take cewa da ni, "Rahama, ashe abin da ya faru kenan da ke? Yanzu nake jin haka a wurin mama da ta zo ai. Ki haƙuri da bayan kanki ba ne ba, haka Allah ya nufa da ke." Sai dai ita mama ta bani mamaki gaskiya, wannan magana take hakan bayan ta san ko ke wace ce, ta san kuma abin da zaki iya da wanda ba zaki iya ba. Na share hawaye na a hankali cikin dakushewar murya nake cewa, "Gaje, bari bar mama ta faɗi abin da take so, da ita ce sila haɗa ni da anta a rayuwa na. Yau kuma ga irin ƙaddarar da ya gitta tsakanina da anti, wai muna matsayin zaman miji ɗaya da ita." Gashi ta ce, "Amma ai duk wanda ya ji idan ya saurara ya san baki da laifi a cikin zancen nan Rahama." Haba Gaje, wannan magana Wani mai hankali ne ba zai ƙona rai ba? Duk wanda ya ji dole ya zarge ni gaji. Ya zan zauna da daɗi mijin anti a matsayin wai mijin sunna a gare ni? Sai na sake sakin wani kuka mai tsuma zuciya duk mai sauraron ta. Ni yanzu ai tankar daidai nake da mujiya a cikin al'umma, don na san duk inda na shiga gaje nuna ni zaya a matsayin yar cin amana. Rama, ki daina wannan magana haka, ki zamo cikin bayi masu rungumar kaddara a kansu, walau mai kyawu ko mara kyawu. Na ce gaje na yarda da kaddarar auren mijin matar da ta riƙe ni kamar yar cikinta. Riko irin na fisa billah, ba kisa ba munafunci a cikinsa. Yau shine zan zauna wai a matsayin kishiya a wurinta? Ke ma kin san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba gaskiya. Daga ni har gaje kuka muke a ɗakin, can muka jiyo murya an tana kiranta a falo. Da sauri ta miƙe ta fita ta barin tana share hawaye a fuskanta a hankali. Ganin gaje na share hawaye sa an ta fahimci kuka muke a ɗakin daga ni har ita. Ta ce ba dai kuka ba kuka shiga ɗaki kuna yi ba gaje, kira min Rama don Allah, su take ta jawo kanta ciwo ko menene kuma. Gashi ta da ɗakin ta same ni na daga kai sama ina kallon rufin ɗakin take faɗa min kiran da anti ke min, ta juya ta fita daga cikin ɗakin. Mama kuwa lokacin bata fasa aibata ni ba da iyaye ba, sai bata haƙuri ake yi a falon. Munanan kalamai na aibanci da mama Alti nake faɗi a kaina yasa na rintsa idona daga inda nake kwance a ɗaki cikin dafe bakina kada sautin kuka na ya fito. Bata kuma fasa faɗan ba cikin ɗaga harshen ta yadda zagin da magana take yi zai iso gare ni. Hankali na idan ya kai dubu ya tashi, ban san lokacin da na miƙe ba cikin sanda na tura ƙofar ɗaki yadda ba zan iya jin kalamin mama ba a kaina ba. Kuma da ya kasance anti ko mijinta ne suka saya min shi ban ɗauka ba. Na ɓoye kayan ina jiran na samu kafa ne kawai na ɓalle daga gidan. Kuka nake ina tunani akan rayuwana, ina faɗi a raina shikenan burina ba zai cika ba a rayuwa, ni da karatu kuma sai wani ikon Allah. Dan idan na samu na bar gidan nan har abada ba zan sake waigo shi ba. Ban taɓa tunanin rayuwa na zai ƙare a haka ba, ba tare da burina akan karatu ya cika ba. Gashi ta turo ƙofar ta ƙura min ido ta ce ya kamata ki bar wa Allah wannan al'amarin haka Rama. Da fa yarda da umarnin Hajiya kuma hakan ya faru. Gaji a sanadin mama na san anti yau gashi an waye gari na zama maciya amana a gare su, ba za su taɓa yarda cewa ba da sani na hakan ya faru ba a gare ni. Don haka ba mama ba, duk wani shaƙiyi na anti yau na zama mai laifi ne da baƙin jini a gurin shi. Gaje da mutuwa ne da ya fiye mun ganin wannan baƙin ranar a rayuwana da za a ce ni Rahama wai na haɗa mijin sunna da anti, antin da take kamar uwa da uba a gurina. Matar da ta riƙe ni riƙo na tsakani da Allah, ba kisa ba cutarwa tsakanina da ita, amma yau gashi wai mijinta mijin sunnanta ne mijina ni ma. Ta ce to dore ki je ki ji kiran da Hajiya take maki yanzu, kin ji ko? Yi haƙuri don Allah ki bar kukan nan. Na miƙe da ƙyar tare da gyara hijabin da ke jikina na nufi falon, idanuwa na da suka sha kuka sun yi zuru-zuru da su don kukan da na sha. Ina shiga falon daɗi na fara tozali da shi, ya shigo da mama da zuwa, magana suke da mama da anti. Da ganin shi abin ka ga namiji hankalin shi a kwance yake abin shi. Yana sanye cikin shadda galila mai ruwan ɗanyen kore, sai mai take a jikin shi yana sheƙi. Sai daga ya ƙara min kwarjini a idanuwa na fiye da yadda na saba na san shi a baya. Sajin fuskar shi ta kwanta lublub a fuskar shi, zaka ce bai ma taɓa ajiye mace ba a gidan shi ba, don ƙuruciyar shi ya fito fili. Wani irin shock na ji har cikin kaina, da sauri na dukar da kaina ƙasa kamar na buɗe ƙasa na shige don kunya. Da ƙyar na ƙarasa gaban su tare da rusuna a gaban anti kamar kullum, ina faɗin cikin dasasshiyar murya. Ga na anti. Ta ce da ni baki ga mijinki ba ne ba, ba ji kin gaida shi ba da kwana mana. Ko kin ga shi ne yau da gari ya waye? Na ji mama ta ce tare da faɗin iko Allah, wayan baka mutu ba, baka gama ganin iko Allah ba a duniya. Ji abin da mama ta ce yasa daɗi ya kai hannu a fuskar shi cikin ɗan furzau da iska daga bakin shi yana shafan sajen fuskar shi a hankali. Da hannu ɗaya tare da ɗauke kanshi daga kallon mu. Umarnin anti na cikin dasasshiyar murya na ce a hankali. Dadi ina kwana? Ɗan gajeren murmushi tare da miƙewa na faɗin shi zai fita, yana ganin zai iya isa Wudil, akwai wanda yake son gani a can ɗin. An ta mishi a da lafiya ya fice daga falon ba tare da ya tsaya amsa mata ba ma ta ba. An take cewa da ni bayan fitan shi, Rama, kina son ki jawo kanki ciwo ne haka ko ki je ki wa kanki? To maza gyara jikinki da Allah ki daina wannan kuka haka mana. Me amfanin kukan ne haka wai? Iko Allah, lalle Sa'ada kin ɗauko kanki ruwan dafa kanki a hannunki yanzu kamar Rahama yarinyar son kowa kin wanda ya rasa ke ƙoƙarin cusa ta haka ga mijin aurenki. Yarinya ta zauna a cikin tsoffin mata ta yi kishi da su, ba wani hayaniya shine wa kike gwada mata yadda za ta yi da mijin aurenki. Haba dai mama, mijinta ne fa, ita ma yanzu yadda nake da iko da shi haka ita ma take da iko da shi a gidan nan. Ya zan ga abin da zai iya halaka ta ban lura da ita ba a hanya madaidaiciya ba. Mama ta ce eh lalle ne ko na ga alama haka, lalle ki nisa baki jin kira. Yanzu kan dole sai na miƙe na san abin yi akai. Dole mama kada ki ce zaki wani abin kaucewa Allah a nan da hankali na wallahi. To in ko da hankalin kina buƙatar addu'a gaskiya, dan abin naki ba na saki ba ne. Abin naki ba na kai sake ba ne ba. An dai kai ki an baro kawai an ga gurin ci. Na haɗe yawo masu ɗaci Iko Allah, ni mama a nake aibatawa har da zagi haka a kaina, wai na kai anti gurin boka da malamai na ƙwace mata mijinta. Maimakon da shiga wanka na koma bakin gado na zauna, sai sake-sake nake a cikin raina, ina jin mai jin ƙunar rai a tare da ni. Zuwa tsawon lokaci na daina jin maganarsa a falo, aka yi sa na fahimci sun shiga daga ciki ne. Ko ɗaya ya tashi ya bar gurin, ya bar ɗaya a gurin. Na miƙe na fito dan na gaskata hakan, kamar zan ɗauki wani abu a gurin. Babu kowa a falon har gaji ina ganin tana ciki tana aiki a lokacin. A hankali na nufi ƙofar fita daga fat ɗin, na buɗe shi cikin sanda na fice daga fat ɗin, na nufi hanyar fita gate. Gefen fulawa na bi, ina tsoron kada na haɗu da wata daga cikin matan gidan, don ina tsoron haɗuwa da su yanzu saboda na zama mara gaskiya a cikin su. Ina kaiwa bakin gate, mai gadi na hango ya fara washe baki yana cewa cikin jin daɗi, "Hajiya Rahama, ashe wani abin arziki ne ta same mu haka kuma?" Sai da safen nan ne nake samun labari gurin mutanen gidan nan. Ban tsaya sauraron ƙarshen maganar shi ba, na buɗe gate na fice daga gidan. Na sa wani mai NAPEP ya kawo su mata unguwar, na tsayar da shi, na ɗauki shata zuwa unguwar su Zara na nufa. Na sa Zara na gida a lokacin bata fita ba, tana ganin na ya matsa da ni na hargitse take cewa ni, "Rahama, lafiya kike ko kika koma haka lokaci ɗaya?" Ban tsaya ba ta amsa ba, na faɗa saman dogon kujerar da ke falonta na shiga kuka ba ƙaƙƙautawa. Hankalin Zara ya matuƙar tashi sosai, ta tambayan duniyar nan a kaina babu amsa a gare ni. Sai ta ma ta shiga kuka don ta san akwai mugun labarin da zan faɗa mata. Wani irin kuka haka da nake yi ba lafiya ba. Sai da muka mai isar mu ta koma tana lallashi na kuma cikin siga lallami da ban baki har na ɗan tsagaita kukan na. Nace, "Zara, na shiga uku, na lalace a rayuwana, na zama babbar 'yar cin amana. Yau Zara, ina zan saka kaina yau? Zara, na shiga uku Zara." Ta ce, "Don Allah, dan ƙaunar ki da Annabi, ki faɗa min me yake faruwa da ke. Wai Rahama, don Allah daina wannan kukan naki, ki faɗa min, kin ji ko?" Na ɗago cacan idanuwa na sauke su ga nata, na ce cikin kuka, "Zara, aure aka ɗaura min jiya." Ta ce, "Aure, aure Rahama, aure da wa kuma? Shine ke wannan kuka kamar mutuwa? Wala na ɗauka wani abin ne ya samu antinki ko kuma wani naki." Na ce, "Zara, dole in yi kuka Zara, wanda aka ɗaura min aure da shi shi ne abin kuka da tashin hankali." "Wa aka ɗaura miki aure da shi Rahama?" Ta faɗa cikin son jin mutumin da aka ɗaura min aure. Na dukar da kaina ƙasa tare da girgiza kaina cikin takaici, na kamo hannunta na jimƙe cikin nawa. Da ƙarfi na sako wasu hawaye daga ƙwayan idanuna na ce, "Zara, daɗi, Zara, daɗi mijin antina shi aka cuce ni. Zara, aka mayar da ni yar cin amana ga idon duniya yau." Salatu ta saka ta ce cikin dafe ƙirjinta, "Rahama, daga sai ke wannan mijin ya taki kuma kika aura don Allah?" Na taɓe baki na ce, "Wai haka suka ce, ni ko kashe ni za a yi, sai dai a kashe ni. Wallahi sai na kashe wannan bakin auren da aka yi min." Hanna ta ƙara matsewa cikin nata tare da girgiza kanta a hankali tana faɗin, "Allah ƙadirin alamun ya sha'u. Rahama, Yusuf Rano ne mijinki yau kuma, Allah abun godiya, amma ya hakan ta kasance ne wai?" Nan dai na kora mata abu dan abin da na sani, ta ce, "Yanzu ma ashe da yaddan antinki aka yi wannan haɗin shi ne yake tayar da hankalinki haka? Maimakon ki gode wa Allah da ya baki miji kamili irin Yusuf Rano da duk wata mace ke mafarkin samun irin shi a duniya. Yau ki Allah ya baki shi a cikin sauƙi, shine ba za ki gode wa Allah ba akan wannan kyautar da ya maki ba na bazata? Me yake so Rahama? Ilimin addini na boko, ilimin addini na boko, arziki, kyawu da kuma zati, duk Ubangiji ya hore mai Yusuf shi. Don haka ya kamata ki gode wa Allah akan wannan baiwa da ya miki haka a lokaci ɗaya." Kalanta nake galala cikin mamaki, don lafazin ta jin shi nake kamar tana watsa min ruwan zafi ne a jikina. Ba zan iya sauraron ta ba, don haka na miƙe tada ɗaukan jakana. Ta bi da kallo tana faɗin, "Ina kuma zaki haka kuma muna magana?" Gyara jab ɗina ne na goge hawayen da ke fito min, na ce, Ni na tafi Zara, na ɗauka zaki bani shawarar da zan samu mafita ne a cikin sa'a. Ashe ke ba haka zuciyarki yake ba, kina cikin masu biye wa son zuciyarsu akan abin duniya." Nan na bar ta tsaye tana mamaki na fice daga gidan. Tafiya nake, ban san inda nake saka kafata ba. Da ƙyar na iya tare mai adaidaita sahu na shiga tasha ya kai inda zan samu mota. Wannan kenan. Da misalin ƙarfe 2 suna ƙofar mai gari, sun zo su ji inda shawara ya tsaya akan ɗansu don su samu matsayar da matsaya akan zancen. Don suna son nuna Yusuf Rano bai isa ya hana su abin da suka gani suna so ba a gari. Don ma sun yi bincike akan shi, an faɗa musu irin matakin da ya kai zuwa yanzu yana cikin jerin matasa uku da ake ji da su a gari. Don akwai wasu da taimakon al'umman garin da na ƙasa da su, ga su da ƙoƙari wurin taimakawa matasa samun aikin yi a gari. Wannan halin ne ƙara ja musu farin jini ga mutanen gari da ɗaukaka. Duk da aka ambaci sunansu za ka ga ana girmama su sosai. Haka yasa suka shakkun taka shi yadda suka saba taka duk wani mara ƙarfi da ya shiga sabgansu a gari, dan ba mutunci ne da su ba kwata-kwata. Cikin girmama aka karɓe su da duk yi musu abin da aka saba taron baƙo da shi. Sai bayan sun natsu ne mai gari ya fara da yi musu sanda zuwa. Nan mai magana ya ce da mai gari sun zo ne su ji inda magana ya tsaya, don a shirye suke tafi da komai suke da ya dace. Mai gari ya ɗan murmusa yake cewa, "A gaskiya bayan tafiyan ku an samu akasi ga haka, don yanzu haka magana da nake muku Wannan yarinya ta zama mallakin wani a jiyan nan. Don ya ɗaura mata aure ta zama matar wani, ko yanzu sai dai mu ce a yi haƙuri da wannan ƙaddara. Haka Allah ya nufa, ba za ta zama surukarku ba sai dai wasu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.